Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya kamar yadda muka saba tarjama Qur'ani a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Darasinmu na baya mun fara suratul Nazi'at ta inda muka tsaya aya ta 14 ko fa idahum bisahira. To yau bi idnillahi wa bi'auni za mu tashi daga aya ta 15 inda Allah ce: هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Allah ce: hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa ya zo maka? Wasu wace hal bi ma'ana qad ataka hadithu Musa, lalle labarin Annabi Musa da Fir'auna ya zo maka ko? A wani lokaci, idh nadahu rabbuhu, lokacin da ka tuna lokacin da ubangijinsa ya kira sa bayan ya dawo daga garin Madiyana, ya je ya yi kiwo, yana dawowa daga iyalinsa kamar yadda wasu surorin suka bayyana. Bilwadi, a wani kwari, al-muqaddas, wanda aka tsarkaka, wanda yake mai tsarki kenan. Duwa sunan kwarin kenan, duwa. Aka ce alwadu za ga hanya ce tsakanin duwatsu haka. Al-muqaddas mai tsarki, duwa kuma sunan wajen kenan ko. Allah subhanahu wata'ala da ya kira shi ya ba shi annabtaka sai ya ce mai: idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi zuwa ga fir'auna da mutanensa, innahu tagha, lalle shi fir'auna yayi tsagawa ko, ma'ana ya wuce gona da iri ta yanda ya allantar da kansa, ta yanda ya ce shi Allah ne, ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban fa san maku akwai wani Allah, wani Ubangiji wanda ke ba ni ba. Da kaga ya allantar da kansa, ya ce shi Ubangiji, shi Ubangiji ne ko. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Musa in ya je wajen Fir'auna ga abin da zai ce mai: faqul, ka ce mai, hal laka ila an tazakka, cin kana son in tsarkake, a cin kana son ka tsarkaka, ka tsarkaka daga kafirci, ka tsarkaka daga zalunci, ka tsarkaka daga miyagun ayyuka zuwa na ƙwarai. Fa hal laka ila an tazakka, cin kana son ka tsarkaka, kana son ka tsarkaka, ka daina abubuwan da kake yi wanda ba daidai ba, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa ahdiyaka, in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, ka ji tsoronsa, ka ji tsoronsa, ka zamanto mutum na gari. Wa ahdiyaka bi ma'ana nan urshidaka kenan, in nuna maka. Hidaya ta kasu kashi biyu, akwai hidayatu tawfiq wal irshad, akwai kuma akwai hidayatu tawfiq, akwai kuma hidayatul irshad. Hidayatu tawfiq wannan babu wani wanda yake da ikon wannan, a datar da mutum, a cusa ma mutum a cikin zuciyarsa ta yadda har sai ya ansa, sai ya yi aiki da wannan abu. To wannan babu wani wanda yake da ikon wannan, ko da annabi ma Allah ya ce mai laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To wannan hidayatu tawfiq ne, wannan hidayatu tawfiq ne. To akwai kuma hidayatul irshad, a nuna ma mutum hanya. To ita shine wanda ake nufi nan, Annabi Musa ya nuna mai kenan ko. Hidayatul irshad shine wanda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kamar yadda ya ce wa amma samudu fa hadaina fastahabbul ama ala al-huda. Yana magana kan dan adam, ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura ko. Yawa, wa hadainahu najdain, duka wannan hidayatul irshad ne, a nuna ma mutum hanya ta daidai. To nan ma ita ce ake rufe nan. Wa ahdiyaka, in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, ka ji tsoronsa. Farahu al-ayatul kubra, Allah subhanahu wata'ala ce Annabi Musa ya nuna wa Fir'auna aya wacce take kubra, mafi girma. Idan aka ce kubra, tasgiri ne na ismu tafdil ne na kabira, kabira babba, kubra mafi girma ko. Amma aka ce kabir babba, akbar mafi girma, saghir ƙarami, asghar mafi girma ko. Amma aka ce saghira, to ismu tafdil da yakan zama to sughra, kabira, kubra. Farahu al-ayatul kubra, Allah ya nuna Annabi Musa ya nuna wa Fir'auna aya mafi girma.
Ita ce sanda, sanda ita ce aya mafi girma da aka nuna ma Fir'auna ko, da kuma hannunsa da yake sanya a cikin aljihu ya fitar da fa idha hiya bayda'u lin-nazirin min ghairi su'in ko, sai kuma ya haskaka gari gaba ɗaya. To wannan su ne mafi manya manyan ayoyi. Amma ayoyin da aka nuna wa Fir'auna har guda tara, laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il idh ja'ahu faqala Fir'auna inni la adhunnuka ya Musa mashura fa arada an yastafizzahum. Ayoyi guda tara suratul A'raf sun yi bayani guda bakwai takwas ɗin kusan ko. Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Amma kafin nan Allah ya ce laqad akhadna ala fir'auna bis sinina wa naqsin min ath-thamarat. Kaga guda biyu, fari da kuma tawayan ƴaƴan itatuwa. Sannan kuma daga baya fa arsalna alaihim tufana wa arsalna fa arsalna alaihim tufana wal jarada da fari wal qummala da kwarkwata wad dafadi'a da kwaɗi wad dama da jini ko. Kaga ayatin mufassalat. To kaga na hannu da na Qur'ani, ai dan na hannu da kuma na sanda su ne na cikin da guda tara. To duk an nuna maka Fir'auna. To amma me yayi? Fa kazzaba, sai ya ƙaryata, wa asa, sai ya saba umarnin Annabi Musa. Fa kazzaba, sai ya ƙaryata, wa asa, sai ya saba. Thumma adbara, daga nan ma ya juya baya, yas'a, yana ta sauri, yana ta sauri, yana ta ƙoƙari yadda za a iya faɗa da gaskiya. Fa hashara fanada, fa hashara, sai ya tara mala'udinsa, abu ma waɗanda suke makusantansa, akabira mujrimi ha kenan ko. Wasu kuma suka ce fa hashara, sai ya tara masu sihiri, fa hashara, ya tara mutanen gari manya, ya tara sojojinsa duka. To amma duk ayan ta haɗa komai, kamar yadda ya tara masu sihiri, haka kuma ya tara sojojinsa, haka kuma ya tara majalisun shura ɗinsa, akabira mujrimiha, haka kuma ya tara talakawan gaba ɗaya. Fa hashara fanada, sai ya tara su, fanada, sai ya kira. Me ya ce? Fa qala, sai ya ce ana rabbukumul a'la, aini ne ubangijin ku mafi girma. Ya yarda akwai wani, in ma akwai wani Ubangiji to shine mafi girma. Kaga ismu tafdil ne ko na al-ali maɗaukaki ko a'la mafi ɗaukaka kenan gaba ɗaya, shine babban Allah ko. To da yayi wannan fa akhadhahu Allah, sai Allah ya kama shi nakala al-akhirati wal ula, ukuba ta farko da ta ƙarshe. Wasu suka ce ukuba ta farko da ƙarshe, kafircin da yayi na farko da na ƙarshe. Wasu malamai suka ce a nakala al-akhirati wal ula, azabar lahira da ta duniya. Azabar duniya ta riga ta same shi ta yadda aka nutsar da shi, sannan kuma ta yadda Allah ya ce annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, duka wannan ta duniya da ta barzakh duka. To sai kuma ta lahira kuma wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To da haka fa akhadahu Allah, sai Allah ya kama shi nakala al-akhiratu, ukuba ce ta farko da ta ƙarshe ko ta lahira da ta duniya gaba ɗaya. Inna fi zalika, lalle a cikin abin da ya faru da Fir'auna, la ibrata, akwai abin lura, liman yakhsha, amma ga wanda menene, wanda yake jin tsoro, wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wataala. To kaga duka wayannan ayoyin nan Allah subhanahu wataala ya saukar ma manzo Allah ayoyin nan ne ya nuna masa, ya dan ya kwantar masa da hankali, ba shi labarin abin da Fir'auna yayi, ga abin da Fir'auna yayi. Shi Fir'auna cewa yayi babu ma wani Allah, shine Allah. Su kuma wayannan sun yarda akwai Allah, amma kawai ta da su shine ba su yarda ba, ba su yarda za a ta da su ba. To kaga shi Fir'auna da ya ce ba bai ma yarda akwai wani Allah ba, shine Allah, ga yanda ƙarshen sa ya kasance, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Ma'ana kar manzo Allah ya tada hankalinsa, kar ya damu da wayannan mutanen nan, an yi wayanda suka fi su, a wayanda ya ce shi Allah ma to bai gagari Allah ba, to balle su wanda suke karyata tashin alkiyama kawai, kaga su nasu ya fi sauƙi. Kamar yadda wancan Fir'auna da mutanensa bai gagara ba, kafircin su ya ɗara na wa'annan, amma ba su gagari Allah subhanahu wataala, haka su ɗin ma su ma ba za su taɓa gagaran Allah subhanahu wataala ba. Ko saƙon da kenan Allah subhanahu wataala ya isar ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani wanda yake ganin wasu kafirai yanzu ci gabansu da karfinsu ya kai inda ya kai, to duka in ya karanta wannan ya san su ɗin ba komai ba ne, an yi waɗanda suka fi su. Kadzaba allazina min qablihim fama balagu mi'shara ma atina, haka Allah ya ce. Waɗanda suka gabace su sun karyata saboda ƙarfin su, waɗannan ba su kai 1 over 10 da ƙarfin waɗancan ba, amma duka Allah subhanahu wataala ya dammare su, ya gama da su gaba ɗaya. Don haka kafircin Amerika da na Isra'ila da na wane ne da na wane ne duka an yi waɗanda suka fi su, kuma Allah ya gama da su. Su ɗin ma za su zamanto tarihi idan har ba su tuba ba suka koma zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala ba. Nan ya kamata mu tsaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya amfanar da mu da abin da muka je. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.